من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi na Al'aqaidu Sufiya fi Daw'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake bayyana mana aƙidun sufaye da kuma auna su a mahangan littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda malamin nan Mahmud Almaraki ya wallafa mana. Allah Ubangiji ya sanya masa ladan wannan gagarumin aikin da ya mana a cikin mizanin kyawawan ayyukansa, Allahumma amin. Yau muna 1 ga watan, ina jin Jimadal Ula ko? Watan 5 kenan na wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 16 ga watan 12 na shekarar miladiya 2020. Yan uwa, idan ba su manta ba, muna bayani akan fahimtar magabatanmu as-salafus salih, su ne sahabai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina da waɗanda suke da aƙidansu da rayuwa akan tafarkinsu game da fahimtar da suka yi wa ilimi da kuma yanda suka yi wa fahimtar ilimi na baɗini da na zahiri, ilimin bayyane da ilimi na ɓoye. Ina fata an gane ko? Za mu tashi a sakin layi inda Mala ya ce, qad yuqalu lahu, za a iya kiran shi ilimi cewa akwai ilmul baɗini, akwai ilimi na ɓoye, ai ilmun bil amril baɗini, wato ilimin da ya jibinci al'amari na ɓoye. A ahlus sunna akwai wannan ilimin da ya jibinci abubuwa da ke ɓoye. Aljanna a ɓoye take ko ba a ɓoye take ba? Shikenan sai aka kawo mana ilimin ga yanda aljanna take, ido bai taɓa ganin abin da ke cikinta ba, kunne bai taɓa jin labari ba, sannan kuma zuciya da yake tunanin abubuwan da ba sa yiwu ma ya kaga zuciya ta ce za su yiwu, bai taɓa tunano irin abin da ke cikin aljanna ba. An nuna mana abin da ke kabari da ni'iman kabari da azaban kabari, shin ba a ɓoye ke ba? Wuta da abin da ke cikinta ba a ɓoye ke ba? Mizani da yadda za a auna sikelin bayin Allah ayyukansu a auna ba a ɓoye ke ba? Siraɗi da hawan siraɗi ba a ɓoye ke ba? Saboda haka idan aka ce ilimin abubuwan da ke ɓoye a gaya maka su, wannan akwai shi a sunna. Ahlus sunna sun yadda da wannan. Dukkanmu a nan waye bai san bayanin da annabi ya yi wa aljanna da kabari da azaban kabari da tambayoyin kabari da masu tambayan kabarin da irin tambayoyin da za a yi man rabbuka, waye ne bai sani ba? Shin akwai wanda aka ɓoye ma aka ce sai waɗansu figures mutum biyar ko shehunai ne kawai suka san wannan, sauran mutane ba su sani ba? Yanda shehi ya san abun haka ka san abun, in dai a ahlus sunna ne a musulunce. Babu wani abin da aka ɓoye wa mutane ga al'amarin da ya shafi lahira. Za a tsaya gaban Allah tsirara, babu tufafi, babu takalma, da loɓa yanda aka haifi mutum wannan fatan kaciyan da aka yanka duk za ta dawo. Babu komai, ‘ya'ya ba za su yi amfani ba, masoyi ba zai amfani masoyin shi ba, dukiya ba za ta yi amfani ba. Duka waɗannan abubuwa ne, ilimi ne na abubuwan da ke ɓoye ba mu taɓa ganin su ba. Idan irin wannan ilimin ne na al'amuran da ke ɓoye, babu matsala. Ko ba wanda zai ce kawai waɗansu mutane ne kawai aka keɓance da shi da su banda waɗansu mutane.
Na'am, fal ma'lumu huwa al-batinu. Sanannen abun shine ke ɓoye, an baka ilimin shi, amma an ɓoye maka, baka gan shi ba. Shi ma Allah baka gan shi ba, kana imani da shi. Mala'ikun Allah baka gan su ba, kana imani da su. Baka gan su ba, kana imani da su. Wa amma ilmu zahiru, amma ilimi na zahiri, fa huwa zahirun yutakallamu bihi, shine abin da ake gani a zahiri, ake gani, ake magana a kansa. Na zo kasuwa zan sayi dawa, ka auna mun shinkafa, sai na ga ka mokaɗa mudun ko ka yanke bakin. Sai ce maka, wane, kana aikata haramun, saboda ilimi na zahiri ya nuna, aikinka na zahiri ya nuna cewa lallai a bisa ilimina da na sani na haramcin tawaye mudu, na gan shi physically a zahiri, gashi nan ka tawaye. Sai wance ka yi menene? Ka aikata haram. Wane muka gan shi ya zauna yana caca, abu ne na zahiri, sai mu ce wane haramun ne caca, ka daina. Wane ne yana riƙe da kwalban giya yana shan giya, abu ne na zahiri da muka gani, muna da ilimin iri waɗannan abubuwa na zahirin, mun san kaza haram ne, kaza halal ne, kaza makaruhi ne, kaza mustahabbi ne, kaza halal ne. To kaga akwai ilimin da ya jibinci abubuwa na ɓoye na baɗini, akwai abubuwan da suka jibinci abubuwa na bayyane, ko ba haka ba? Wannan babu wani contradiction, babu. Don na san ilimi na zahiri, gashi ka tawaye mudu, na ce ba kyau, gashi wani na shan giya, na ce ba kyau, gashi wani yana gulma, na ce ba kyau, baya contradicting, yayi karo da ilimin da aka bani game da aljanna, duk da cewa bana ganinta. Abu ne wancan na baɗini, na al'amuran da ke ɓoye, ga al'amarin da yake bayyane, ina contradiction yake? Amma sufiya da shehunansu da abin su ce ilimin baɗini da zahiri ba sa zaman lafiya a waje ɗaya, kullum faɗa suke, karo suke yi. Ta ina karo yake a nan? Don na san ilimin tawai mudu da ilimin kaza haramun ne na zahiri, ta ina zai kore mun ilimi na da na yi da Allah da ban gan shi ba, da mala'ikun da ban gansu ba, da aljannan da ban ganta ba, da wutan da ban ganta ba, da siraɗi da mizani? Ta ina suke faɗa? Ta ina suke faɗa? Wa qad dalla ala dhalika alkitabu was sunna. Littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka sun yi nuni ga wannan. Wa kalamu salafi wa atba'ihim, maganan magabata, as-salafu salih, sahabai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina da mabiyansu masu bin aƙidansu da fahimtansu, duka ba sa musu wannan. Bal ghalibu ayil qur'ani, kai galibin ayoyin alqur'ani ma, huwa min hadha ilmi. Waɗansu ayoyin suna magana abin da ke ɓoye, waɗansu kuma suna magana akan abin da ke bayyane. Alif lamin zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Kaga abu ne na ɓoye. Me gaibi? Aljanna. Me gaibi? Azaban kabari da ni'imansa. Me gaibi? Abun nan, imani da mala'ikun Allah. Alladhina yu'minu bil ghaibi. Sai na zahiri, wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Duka ga suna, aya ta hada zahiri da baɗini duka ta abin nan. Fa inna Allah anzala alquran, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da alƙur'ani, sai ya ce me? Ya ce, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Ya ku mutane, lalle ga wani wa'azi da tunatarwa ya zo muku daga Ubangijinku. Wa shifa'un lima fi sudur. Shi ƙur'anin nan bayan wa'azi ne ga mutane, waraka ne, waraka ne ga abin da ke cikin zukata. Me abin da ke zuciya ana ganin shi? To ƙur'ani yana warkar da shi, yana warkar da hasada, yana warkar da gilli, yana warkar da munafurci, yana warkar da kafurci da yake ƙudundude, yana warkar da shirka, yana warkar da abubuwa da yawa, amma ba tare da An nuna maka ga ciwon ba. Misali, duk ƙwarewar likita misali ba zai tsaga ƙirjin mutum da zuciyan shi a ce ga shi ya ciro hasada, an sa ta a kwalba, ga ta nan an rufe, ku zo ku ga hasadan wane yau an raba shi da ita, ku zo ku ga munafurcin da yake zuciyan wane yau an cire shi. An samu ƙwararren likita? Babu. Amma ƙur'ani fa, da mo kake karanta shi sai kaga duka yana flushing wannan out, yana ciccirewa, yana ciccire duka hasada da gilli, sai kaga da ƙiyayya, ƙiyayya, sai kaga abin da da yake a zuciya yanzu ƙur'ani ya tsabtace shi. Ɗabi'u marasa kyau, halaye marasa kyau, mu duba yadda da zukatan waɗansu suke kafin zuwan musuluncin nan. Da Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara wa'azi, Allah ce laqad manna Allahu alaikum idh ba'atha fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Dan ko wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Tsarkake zukata, Ƙur'ani yana wannan duka. Amma ba abin da zai cire maka wannan in ba karatun Ƙur'ani ba. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zukata suna tsatsa akan abin da suke yi, in sun saba sai zuciya ta yi tsatsa. Yanda ka san ƙarfe da fari sol a jefar da shi ya daɗe a waje ya yi tsatsa ya rine. Kaga in za a tsaftace shi, a kai shi a sa shi a wuta a yi ta ziga ziga zigi ya fita. To zukata ƙur'ani ne ke tsaftace suke cire wannan cutar, amma ba tare da kaganta ba. Wahudan, sannan shiriya ne ƙur'ani. Wa rahmatun, rahama ce lil muminina, ga mumunai kawai da suka yi imani da shi. Kafirin da baya imani da ƙur'ani ƙona shi ma yake, ya taka shi ko ya jefa shi a shadda. Gashi nan ana kona su a ƙasan Faransa. Da abu ya tashi a tara ƙur'ani a ce yau za a yi taro da gangamin ƙona ƙur'ani. Wannan rahama ne a gare su? Ba rahama ba ne. So magani ne ga wanda ya yi imani da shi, shiriya ne ga wanda ya yi imani da shi, rahama ne ga wanda ya yadda da shi. Kawai. In kuka je Suratu Yunus aya ta 57 za ku tarar da wannan. Bal hadhal ilmu, wannan ilimin gaba ɗaya, huwal ilmu bi usuluddin, shine ilimin asalin ginshikin addini. Harsashin addinin musulunci, in kana neman ilimi da foundation mai kyau na addini na ilimi, shine ƙur'ani da hadisan manzon Allah. Abinda zai tsabtace rayuwanka a nan duniya ka ci nasara gobe kiyama shine ilimi. Ba wai kai zamo mai ilimi a nan hamshaki shahararre an san da kai ko ina a duniya, har kujeran majalisar duniya kana zuwa da UN ka yi abin nan, ka yi magana, ka zamanto masakatare. Amma da an je kabari nan ba za ka iya amsa tambaya baran da ka mutu. Nan kabari farkon step ɗin zuwa lahira, baka san ma yadda za ka shige shi ba, baka san amsan da za ka bayar ba. Ina ilimi ya yi amfani? Kyan ilimi ka ji daɗin shi a nan duniya kuma ka ji daɗin shi a gobe kiyama. Kyan dukiya ka ji daɗinta a nan duniya, ka ji daɗin dukiyar a gobe kiyama. Kyan mukami ka ji daɗin shi a nan duniya, ka ji daɗin shi a gobe kiyama. Shine hikima. Amma ka zamanto mai hikima, very talent, mai hikima da basira a nan duniya kawai, amma baka da dabara da hikima ko na sisi a gobe kiyama, yanda za ka kubuce ma wutan jahannama baka ma sani ba. Ina ilimi ya yi amfani? Ina ilimi ya yi amfani? Ɗanka ya zama wani abu a duniya amma ƙasƙantacce a gobe kiyama. Ba ruwanka da harkan addini da koya masa addini. Kai dai ya zamanto babba hamshaki a nan, ya yi rayuwa, yana da gida, yana da mota, yana da sana'a, yana da matsayi, yana da rufin asiri.
Amma baka nuna masa yadda zai irin wannan rayuwan a gobe kiyama ba? Ina ilimi ya yi amfani? Ya ci A kawai a English da maths da geography da physics da biology da chemistry. Ba ruwanka ya ci a ƙur'ani, ya ci a hadisi, ya ci a fiƙihu, ya san yadda yake sallah, ba ruwanka da wannan. In ma baya ci wannan, ka cire shi a makaranta? Duk haddan shi, duk ƙoƙarin shi da yake yi, kai dai za ka cire shi, baya cin waɗancan kawai shi ne. To wannan kuskure ne. Sai mu ce ka yi wa ɗanka wawan so, ka yi wa ɗanka wawan so. So na gaskiya shine ka yi ƙoƙari yadda ya ji daɗi a nan duniya ya ji daɗin a gobe ƙiyama, yadda ya tsira daga wulaƙanci da ƙasƙanci a nan ya tsira a gobe ƙiyama, shine ka so ɗanka. Allah Ubangiji ya mana muwafaƙa. Fa in i'tiqad al-qalbi aslun li qawli lisan. Idan zuciya ya ƙudurci abu, to dole harce ya furta ya gaskata shi. Wa amalul qalbi aslun li amalil jawarih. Waso duk yanda abu ya zauna maka a zuciya, to wata rana sai harce ya furta. Wallahi sai harce ya furta. In ka so abu, ka so abu, ka so abu a zuciya, to wata rana ko kana bacci za ka ji kana kiran abun. Kai, waye wane kuma, wace ce wance? Na ji kana mota mota, me ya faru ne? Mota za ta kaɗe ka ce subhanallahi, wallahi wata mota da ƙwallafa a raina, har na kira ta ko? Ce kana bacci he mota mota ko gida gida ko wance wance, kai akwai wani abu, gaya mun gaskiya. Kaga dole abun da yake conceived aka ɓoye shi a zuciya, har ce wata rana zai bayyana shi. Kuma idan harce ya bayyana shi, to ayyukan gaɓoɓi ma wata rana za su bayyana wannan abun practically. Wallahi gaɓoɓi sai sun bayyana shi. Wato misali, mutum Allah ya sa mai tsananin son boxing misali, abun yana burge shi, yana so sosai, abun ya zauna mai a zuciya. In Allah ya yadda ana nan ana nan, sai kaji ya ce abokanansa, kai ni fa ina sha'awan wannan boxing gaskiya, gaskiya ina sha'awa. Ana nan ana nan sai kaga ya yi rijista wata rana ya je inda ake ɗan, ya ce da Allah ina so in ga coach. Ta haka duk abin da ya burge ka ya zauna ma a zuciya, to sai harce zai fara furta shi, daga baya gaɓoɓi kuma za su fara bayyana shi a waje. Gaɓoɓi za su bayyana shi a waje. Wannan shine imani. Kun ga daga abu na ɓoye sai aka fara translating nashi kuma a aikace akan harce, gaɓoɓi suna bayyana shi. Haka ilimi, wa amalul qalbi aslun li amalil jawarih. Aikin zuciya shine asalin abin da ke haifar da aikin gaɓoɓi. Asalin abin da ke haifar da gaɓoɓi. In mutum mugu ne a zuciya ba ku sani ba, to wata rana za ka ga hannayensa da gaɓoɓinsa suna bayyana maka abin da ke zuciyan shi. Za su bayyana maka abin da zai fassara maka ce kai wannan mutumin gaskiya mugu ne. Kaga irin kaza da kaga kaza da yi, kaga kaza da yi. Ɗan akuya zai wuce ma malam kawai a titi ya markaɗe shi ya wuce, ya ce aikin banza. Kai, na tsorata da wani. In na kirki ne yake ɓoye da shi, alherin shi gaɓoɓin shi za su riƙa revealing, suna fito da wannan alherin. To haka yake. Saboda haka ilimi na baɗini ya haɗu da na zahiri, shine zai kai mutum. Kaman jirgi ne mai fika-fiki biyu kawai. Ɗaya fika-fikin ilimin zahiri ne, ɗaya ilimin zahiri baɗini, tare za a tafi a tsira. Wal qalbu huwa malikul badan. Zuciya ita ce sarauniya ta jiki.
Sarki na jiki, shi ke bawa gaɓoɓi command. Zuciya shine sarki, gaɓoɓi na jiki su ne sojoji wanda da zuciya ta ba su umarni kawai za su aiwatar. Shine kama ƙala Abu Hurairata, kamar yadda sahabin nan mai albarka Abu Huraira ya ce, alƙalbu malikun, zuciya ita ce sarki, wal a'dha'u junudun, gaɓoɓin jikin mutum suna runduna. Da zuciya ya tuna abu kawai, ya tuna abu ya kaga ido ya kalli wajen, tuni ido za a bashi umarni. Tuni zuciya ya ta bawa harce kawai umarni ya furta kalma kawai. Tuni sai ya ce wa hannu kai mari, kai mari, mare shi kawai, ce ja da baya ka buɗa, yi gaba kai ƙafa. Duk abin da ka ga mutum yana yi, gaɓoɓi suna yi, suna samun command, umarni daga zuciya ne. Abu Huraira ya ce, Allah yarda da shi, ya ce fa'in tabal maliku, idan sarki shugaba, tunda zuciya ita ce shugaba, sarki na jiki, idan sarkin nagartacce ne, to sai ka ga rundunansa su ma sai su zamanto nagartattu, nagartattu. Wa in khabuthal maliku, idan zuciya a matsayinta na ita ce shugaba, to idan gurɓatacce ne shugaban, so rundunansa gaɓoɓin jikinsa ma dole su zamanto me gurɓatattu. Domin zuciya shine ma'anar hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala inna fil jasadi mudghatan, lalle tabbas a jikin mutum akwai wata tsoka, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan tsokan nagartacciya ce, dukkan jiki ya nagartu. Idan tsokan kuma gurɓatacciya ce, lalatacciya ce, dukkan jiki ya lalace, ya gurɓace. Annabi ya ce, ala, kun san menene wannan tsokar? Ya ce ita ce alƙalbu, zuciya. Ita ce alƙalbu, zuciya. Ina fata an gane ko? Saboda haka zuciya ita ce wato sarki na jiki, na gaɓoɓi, mai ba da umarni. In nagartacce ne, gaɓoɓinsa su ma nagartattu ne, za ka ga aikin nagarta suke yi. In kuma mai ba su umarnin gurɓatacce ne, to shi kenan duka gaɓoɓi sai ka ga suna aiki na gurɓata. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Allah musu rahama, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, yawa hadisin nema manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku saurara da kyau, wa inna fil jasadi mudghatan, akwai wata tsoka a cikin jiki, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, idan ta nagartu dukkan jiki ya nagartu, wa idza fasadat, idan ta lalace ta gurɓace, fasadal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya lalace. Ala wahiyal qalbu, wannan tsokar ita ce zuciya. Wa fil musnadi anil musnadil imami Ahmad anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a cikin Musnad Imamu Ahmad, littafin Imamu Ahmad na hadisai, ya ce al-islamu alaniyatun, shi musulunci gaba ɗaya abu ne na zahiri. Musulunci abu ne na zahiri, shi transparent ne, abu ne ƙarara gashi nan. Wal imanu fil qalbi, shi kuma imani abu ne ɓoyayye da aka rufe shi, aka nane shi a cikin zuciya. Yanzu ka kwana kana ce mana kai musulmi ne, ka wuni cewa kai musulmi ne, da me za mu yi jojin ɗinka mu yadda mu abin nan? Kai dai ka faɗa mana kai dai musulmi ne mai imani, musulmi ne mai imani, sai mu ce Allahu a'lam, wannan abun dai a zuciya yake.
Amma ya za mu yi mu gane lalle kai musulmi ne? Shine aiki na zahiri, mu ga an kira sallah ka yi sallah, kana ɗaukan ƙur'ani ka karanta, azumi na zuwa a yi da kai, aikin Arfa ya zo mu ga kana Arfa, ciyar da marayu, duk inda aiki na musulunci na zahiri yake shine mu in mun ga wannan to musulmi ne kawai, musulmi ne. Takan yi abin da ke zuciyan saɓanin haka, Allahu a'lam. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa alaykumus salama lasta mu'minan tabtaguna aradal hayati dunya fa inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu. Wannan shine sahabai ne suka je yaƙi, suna tafiya wata rana sai suka gamu da waɗansu rundunan kafirai ‘yan kaɗan. Da suka gansu suka ce mu salamu alaikum, ina gajiya, kaza kaza, ina ku kaza kaza. Suka ce a ai mu musulmai ne. Suka ce ƙarya ne, ganin mu suka ji tsoro, suka kashe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ah, ganin mu suka yi suka ji tsoro, suna laɓewa, muka gama da su. Ya ce ah, wace hujja ce ta nuna muku ba musulmai ba ne? Kun tsaga zukatansu ne? Kun yi kaza, sun yi kaza. To shine annabi ya ba da diyansu. Sai Allah ya saukar da aya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza darabtum fi sabilillahi, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, daga yau idan kuka fita jihadi fi sabilillahi fatabayyanu, ku riƙa bincike. Guda ɗaya isa Shagari, guda ɗaya, guda ɗaya isa mai da ɗaya. Ina fata an gane ko? Fatabayyanu, ku riƙa bincike, ku riƙa bincike. Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama, kada ku yadda don mutum ya ce muku salamu alaikum ku ce lasta mu'minan, kai ba mumini ba ne. Ku kashe su kuma ku ɗebi kayan ganimansu. Tabtaguna aradal hayatid duniya, wato kuna neman abun duniya kenan. Kada ku yadda kuna irin wannan. Allah ya ce musu kadhalika kuntum min qablu, kun manta kuma da haka kuke, ai kuma da ba musulman ba ne, famanna Allahu alaikum, Allah ya muku baiwa kuka musulunta. To fata bayyanu, ku riƙa bincike, ku riƙa bincike. Saboda haka mutum ya ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, a wajena kawai musulmi dan uwana ya gaishe ni, shikenan. Sai dai in ka san mutumin dama ƙarara, ka san shi dama zama da ba musulmi ba ne, amma zama da musulmai ne ya san, amma baka taɓa ganin mutum ba, baku taɓa haɗuwa ba, ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, a wajena ɗan uwana musulmi ya gaishe ni, kuma duk wani haƙƙi na musulmi a wuyana zan masa. Sai abin da ya bayyana a garin shine wata bayyanu. Yanda ake so a riƙa menene, yanda ake so a riƙa mu'amalanta kenan. Ina fata an gane ko? Yawa, a riƙa gane irin wannan. To shine aka ce musulunci abu ne na zahiri, imani kuma abu ne na baɗini. Shi yasa aka tambayi manzo Allah fa akhbirni anil islam. Mala'ika Jibril ya ce manzo Allah ba ni labarin musulunci. Ya ce al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istata'ata ilaihi sabila. Da Allah waɗannan abubuwa duka na ɓoye ne ko na bayyane? Akwai zakkan da za ka fitar har ka bayar da ita ba wanda ya sani? A ta zo hannun mutum bai sani ba, bai ce Allah saka Alhaji wani, ai mu alhamdulillah wallahi da arzikin wani, wallahi alhamdulillah Allah ya albarka. Bayan da za ka cire kuma abu ne between two parties, da wanda ya cire da wanda zai karɓa. A ce abu ne na ɓoye na zuciya, kawai ka ce ai ni zakata a zuciya nike bayar da ita. Haba malam, runduna za mu haɗa maka irin na Sayidina Abubakar, mu zo mu fidda zakka ƙarfi da yaji. Ina fata ka ce kawai kana fitarwa a zuciya. To wa tuqima salata, ka tsaye da sallah, mu ganka a jam'i, mu ganka na yi. Wa tahujjal baita, mu ga ka je haji ɗakin Allah, an kwana Mina da kai, an wuni Arfa da kai, an kwana Muzdalifa, an je jifan shaidan, an yi dawaful ifada, an yi tawaful qudum, mun ganka a Miƙati, ka yi ihrami, ka cire kayan gida, mun ganka a Safa da Marwa, mun ganka a wajen shan Zamzam, eh? Mu ga kayi aski kwal a dawo, mu ganka a Mando, mu ganka a filin jirage na Jidda. Duka abu ne na zahiri. Sai mala'ika Jibril ya ce, to fa akhbirni anil iman. Kun ga mala'ika Jibril ya ba da ayyuka na zahiri ko? Yanzu ba ni labarin imani. Ya ce an tu'mina billahi, abu ne na me? Na zuciya. Wa mala'ikatihi, abu ne na zuciya. Wa kutubihi, littattafai, wa rusulihi, da manzanni, wal yawmil akhir, wal qadari khairihi, da imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa. Akwai kana imani da alkiyama ko baka? Ni dai ban sani ba, ni dai sallah zan ba da shaida. Kana imani da mala'ikun Allah baka yi? Oho. Na fata an gane ko? Bayan da za a yi mu ce wane zo nan, ba ka fa sallah, ba ka sallah, ba a ganin ka a masallaci, ba a ganin inda kake sallah, za a maka iya hukunci da wannan. Amma ne zuciyanka nan ba ka imani da Allah, ba ka iya hukunta wannan. Shi yasa da ana iya gane mara imani da Allah a zuciya, da mana munafukai ba su shiga musulmai ba. Da ya shigo masallaci za mu ce fita, fita, san baka imani da Allah a zuciyanka, san baka yadda da mala'iku ba, sai da in ya furta aka ji. To har in mutum ya furta abu, to yanzu ya zamanto ilmu zahir, amma in ya bar abu a ɓoye ya zamanto ilmul baɗin. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Thumma yashiru bi yadihi ila sadrihi thalatha marratin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yayi ta nuni zuwa ga zuciya sau uku. Qala thumma yaqul, sai annabi ya ce attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Tsoron Allah a nan take, yayi rifarin zuwa ga zuciya. Tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah a nan yake. Shi yasa Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar mutum ya riƙa tsarkake kansa. Allah ya ce ni na fi ku sanin mai tsoro na, domin tsoron Allah ba furta shi ake a baki ba, ba furta shi ake a menene a harce ba, abu ne wanda yake menene a nan, in ji manzon Allah. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wala yuzlamuna fatila. Ba ka ganin waɗanda suke tsarkake kansu? Ai Allah ne yake ba da shaida tsarkakuwan wane. Ba a zaluntar mutum aikin shi. To abu ne na zuciya, abu ne na zuciya. Ka kwana ce mana kana son babanka, ai ina son mahaifina, ina son babana, ina ƙaunan shi. Ba za mu yadda ba sai ya sa ka aiki ka mai mun gani. Ya ce kai zo nan, ɗebi kayan nan ka wanke su ka goge. Ni baba, ni gaskiya ni mutum kawai ba huta kullum a nan. To zo ka kai niƙa. Baba mutum ya dawo yanzu kawai har a fara, ni gaskiya ni zan yi bacci. Zai nuna muna ashe da'awar da yake yana son baban shi ƙarya ne, domin ga aikin zahirin da zai tabbatar da baɗinin ya ƙaryata. Amma kai zo ka wanke kayan nan ka goge. To baba, maza maza ya wanke ya goge. Ya Ibrahim, zo mu tafi mana. Ina, babana ya sa ni aiki, ba zan matsa nan da nan ba, wallahi sai na gama. Zo ka kai niƙa. To baba. Ajiye abincin, yanzu ka dawo makaranta, eh, ajiye abincin, maza zo ka kai niƙa. To baba, insha Allahu yanzu yanzu. Zo ka ci abinci man. A'a baba ya sa ni aiki sai na gama insha Allah. Ba damuwa, zan iya riƙe yunwa. To nan ne aikin zahirin nan da kai shine zai tabbatar mana da abin da ka daɗe kana ce mana kana son baba, kana son baba, kana son baba. Da shi za mu haɗa mu tabbatar eh haka ne. Wannan shine. Wa kalamu sahabati wat tabi'ina fi hadha akthar minha min al-ijarati wal haid. Da maganganun sahabai wattabi'ina da tabi'ai fi hadha a game da wannan aktharu minha fil ijara, yawancinsu za ka samu akan wato ayyukan ijara, a ayyukan mu'amala na kasuwanci da ya shafi ijara, haya. Kaga aiki ne na zahiri, hukunce-hukuncen haya da kasuwanci, wal haidi da al'ada, wat taharati da ɗahara, bi kathirin kathirin, suna nan da yawa da yawa da yawa da yawa. Walakin na hadha ilma zahirun, shi dai wannan ilimin a zahiri yake.
Ilimin kasuwanci, hukunce-hukuncen al'ada da tsarki. Maujudun maqulun bil lisan, ilimin zahiri yana nan kuma ana furta shi da harshe. Maktubun fil kutubi, kuma an rubuta shi a cikin littattafai, abu ne rubutacce a littattafai. Walakin man kana bi umuri alqalbi a'lamu a'lam kana a'lamu bihi wa a'lamu bi ma'anil qur'ani wal hadith. Abinda kuma yake na al'amarin zukata, a'lam, wanda yake da su shi ya fi sani. Haka kana a'lama bihi, ya fi sanin abin da ke zuciyarsa kuma ya fi sanin ma'anonin alƙur'ani da hadisi. Wa amatun nasi, wato mafi yawan mutane gaba ɗaya, yujiduna hadhihi al'umur fi anfusihim, suna jin wannan abun a zuciyarsu. Mutum in yana zuciyar shi tana ɗamfare da Allah, yana ji, yana sani, ya fi kowa sani. In mutum zuciyar shi ta yi nesa ga da Allah, wallahi ya sani, domin shi kaɗai yake jin abun a zuciyarsa, ba mai ji masa. Shi yasa za ka ga wani ya ce, kai malam, zan ɗan leƙa umra, gaskiya al'amura na ɗin nan ni yanda nake jin rayuwar take tafi mun, zan je dai in ɗan yi kwana 2 a Ka'aba in yi ɗawafi. In ka je kuma za ka ga ɗawafi zai riƙa yi sai ya jiƙe sharɓe-sharɓe, saboda yana son ya reviving imanin shi da ya ji yana ƙasa-ƙasa. Domin aƙidan ahlus sunna sun yi imani, imani yana decreasing, yana sauka, kuma yana menene? Yana ƙaruwa. Yana sauka inda ka saba da waɗansu ayyuka na ɗa'a, yanzu ka ji ba ka iya yin su. Da ƙyar kake tashi sallah, abun mamaki. Da ƙyar kake sadaka, da ƙyar kake bawa maraya abu, da ƙyar kake taimakawa yanzu. Kai da duk inda ake neman taimako na masallaci na abun nan gashi duka wata kana tura abinci wa marayu, kana taimaka ma mutane, kana taimakawa na kusa, kana tashi, kana da wuridin da kullum da dare ka karanta izu ɗaya na Alkur'ani, amma yanzu shafa'i da wuturi ma sun gagara. Anya dole musulmi hanyoyin da yake gane cewa lallai imanin shi yana sauka. Kuma kakan gane imaninka yana ƙaruwa, yana hauhawa shi ma ta hanya da baka sallan dare, yanzu gashi alhamdulillah shekara ɗaya guda tun da na fara sallan dare ban taɓa fashi ba, alhamdulillah. Yau shekara ta guda azumin Litinin da Alhamis ban taɓa ajiyewa ba, alhamdulillah. Yau shekara ta guda kullum sai na karanta izu 2, alhamdulillahi. Yau shekara ta kaza kaza kaza, gaba ɗaya wannan wayan yanzu na daina ma kula ta, ina chatting, ka koma ma abin nan. To dole ka ji yanzu fa akwai canji, imani yana ƙaruwa kuma imani yana sauka, duk ta hanyar aiki mutum yake ganewa. Oh, wai ni ne da fa bana shan taba, ya aka yi na koyi taba kwanan nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yau ni ne nike zuwa club, shekara ta 50 40 ban taɓa leƙa wannan ba, yanzu na fara leƙawa. Anya ko hadisin nan ne kai wanda annabi ya ce mutum zai riƙa aikin aljanna sai ya zo dab ne. In ka ga shekarunka a yanzu kana waɗansu ta'asan da da ba ka yi, ka riƙa tuna hadisi nan da annabi ya ce ɗayanku zai tashi da hanyar ɗan aljanna, ɗan aljanna sai ya zo dab, sai ka ga ya canja ayyukan ‘yan wuta, a kansu zai cika. Abinda da a samartakanka da ganiyanka da abin nan matashi ne kai sharɓe sharɓe ba ka yi ba, sai yanzu ka zuba ‘ya'ya, ka aurar da wasu, ka yi jikoki, ka ga yanzu ka fara ɗamaran shiga waɗansu abubuwa na ta'asa, akwai matsala. To duka irin wannan ana gano shi imani, ƙaruwan imani da raguwansa. Wa amatun nasi yajiduna hadhihi al-umur fi anfusihim dhawqan wa wijdanan. Mutum yana idan yaji yana imani, yana ibada, yana jin daɗin ibadan, To za ka ji kowane irin mutum idan ya kama hanyar Allah, za ka ji yana jin ɗanɗanon abun, yana jin daɗin shi a zuciyarsa, sai ka ga yana da wata natsuwa ta musamman da zai riƙa sai ka ga abubuwa da buri da burace-burace duk sun ragu masa a ta haka. Amma wallahi idan mutum bai shagaltu da ibada da su karatun ƙur'ani da waɗansu istighfari da wani wuridi ba, in baka da waɗannan, shine za ka samu time ɗin kallon TV har 12 dare. Shine za ka samu rashin wannan ɗin zai sa za ka riƙe wannan wayan ka wuni a kanta, sannan kuma ka zauna har dare kana jiran free call ya zo, saboda ba na filfilu. Dole in baka cika su ta wannan hanyar ba, awowin da lokutanka, dole ka cika su ta wata hanya. Shi ake kira mil'ul faragh. In baka sa yara a makaranta ba, ka riƙa aje su a gida, ka kawo musu malami ko na ƙur'ani ko na abin nan, in sun dawo ba, to free time da suke da shi ɗin nan za su gama shi a takadaranci ne, za su gama shi a takadaranci. Shi lokaci dole a cike shi da wani abu. In baka cike shi da alheri ba, da ibada da istighfari da su hailala da abin da zai kusanta ka ga Allah, dole ka nemo ka cika shi da wani abu wanda suke saɓanin wannan. Kaman kwantena ne, tana so a zuba mata wani abu. Dole haka time yake. Shi yasa Allah ce wal asri innal insana lafi khusrin. Na rantse muku da lokaci, in ji Allah. Time, time. Yace duk ɗan adam yana cikin asara. Sai su waye ne ya Allah? Illal ladhina amanu wa amilu salihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Sai wanda suka yi imani da Allah, suka yadda da Allah, wa amilu salihati, suke aiki nagari. Ka yi shedulin kanka time, lokacin karatun ƙur'ani, lokacin sallolin dare, lokacin ziyara, lokacin zuwa dubiya marasa lafiya, lokacin zuwa masallaci, lokacin ziyaran iyaye da 'yan uwa, lokaci kaza zan je lecture, zan je karatu, ana kaza kaza. Illal ladhina amanu wa amilu salihati. Sai wa tawasau bil haqqi, a zauna a riƙa gawa juna gaskiya. Sannan wa tawasau bis sabri, a yi haƙuri da yanda rayuwa ta zo wa mutum. Yanda rayuwa ta zo maka, ka yi haƙuri a kanta, kada ka yadda ka yi gazan haƙuri don Allah ya jarrabe ka, ka ce ba za ka haƙura ba. Mutum zai samu kanshi a wani irin matsayi, a wani irin hali. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To wannan su ne kaga Allah ya ce ai da lokaci ya rantsa, ya ce duk wanda bai cika lokacin shi da waɗannan abubuwa ba, al'imanu billah wal amalu salih wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri, waɗannan su ne ake so mutum ya riƙa filin yana ciccika lokutansa da Allah ya bashi da su. In ba waɗannan ba, Allah ce innal insana lafi khusrin, duk mutum ɗan asara ne in ba da irin wannan ba ne yake cika lokutansa. Asara ne kawai, asara ne. Mutum ya ɗauki waya yana aikin jahannama, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya ƙare, ya gudu ya sayo credit, ya ƙara kunna wutan kuma ya rura ta, ya zuba mata ta 2,000, in wutan za ta yi ƙasa za ta yi ƙasa, ya sayo kuma na 10,000, yana ta rurawa kanshi wuta. Kullama khabat zidnahum sa'iran. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To don Allah, wani mutum ne baya jin daɗin abu a zuciyarsa in ya ga yana kyautata alaƙa da Allah? Kowa yana ji. To waɗansu shehunai ne, to ai abu ne na baɗini, abu ne na zuciya. Waɗansu aka keɓance da wannan jin daɗin, wai babu su? Ya ce sai waɗansu shehunai kawai su ne masu ɗanɗanon imani, amma banda sauran mutane, banda sauran mutane. Allah ya ce zalikal kitabu la raiba hudan linnasi. Sai a ce waɗansu figures ne kawai, ‘yan tsiraru shehunai aka abin nan. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sai a ce waɗansu mutane ne kawai suke jin ɗanɗanon shi banda waɗansu mutane. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Fatakunu mahsusatan lahum bil hissi wal baɗin. Irin wannan abun mutum zaka ga yana jin shi, yana filin ɗin shi a baɗini, kuma yana ganin tasirin shi a zahiri. Lakin nan nasa fi haqa'iqil iman, sai dai mutane a haƙiƙanin imani, yanda Allah ya sanya imani a zukatan mutane, Annasu mutafadiluna tafadulan aziman. Gaskiya mutane akwai fifiko wajen imani. Wani imanin shi yana da ƙarfin gaske, ba ka taɓa girgiza masa imani. Wani abun duniya ba zai taɓa girgiza masa imani ba. Wata jarabawa da Allah zai jarabe shi da ita ta rashi ko ta rashin lafiya ko ta hasarar rayuka ko kuma abu surin saɓe mai, ba zai taɓa girgiza masa imani ba. Hakanan wani irin daɗi da arziki da baiwa da ni'ima da Allah zai ma mutum ba zai taɓa girgiza masa zuciyan da har ya ji bari ya saba wa Allah da wannan ni'ima. Wani ana masa ni'ima yana gani ya wadata, ai Amerika zai riƙa zuwa hutu da ƙasashen Turai inda ake baɗala, yana yawo da yaran Turawa, nan zai je. Wani kuma ka gan shi kullum hutun shi bai wuce Ka'aba ba. A je a yi ibada, a je masallacin manzo Allah a yi ibada, a kwana biyu a yi menene da iyalai da yara a dawo. Tattara iyalai duk ya musu visa ya ce ku zo mu je hutu can. To wani kuma ba nan ba ne, shi yasa Allah ce kalla innal insana la yadaga. Wani mutumin baya ta'addanci an ra'ahu stagana, sai ya ga Allah ya buɗa masa. To haka zaka tar Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Imani hawa-hawa ne gaskiya, Allah ya fifita. Yanda ya sanya aljanna ya rankin ɗinta, akwai na sama, akwai wanda yake biye da shi, akwai wanda yake biye da shi, akwai haka shi ma imanin. Wani Allah sallan daren nan bai iya yin shi, wani kuma za ka ga in bai ba ba zai ji daɗi ba. Wani bai iya azumin Litin da Alamis, wani yana yi. To shine wani ƙarfin imanin shi da an jarraba shi da ‘yar musiba haka. Allah ce ya ja'ala fitinatan nasi ka azabillahi, ya zanya fitinan da Allah ya jarrabe shi da mutane, sai ya sanya shi kamar wata azaban Allah ne. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Wa in tusibhum hasanatun qalu hadha min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indika. Allah ce in mun jarrabi mutane da muna na abu, sai su nemi wani sai su dora masa, kai ne, kai ne dalilin wannan abun. Amma in abu na tafiya seti komai lafiya, su ce Allah ne ke mana, su ce wannan daga Allah ne. Amma da jarabawa ta zo su ce wani ne. Kul kullum min indillahi. Ka ce musu ya Muhammad, duk da abin da ya same su mai kyau da mara kyau duka daga wajen Allah ne. Famali ha'ula'il qaumi la yafqahuna hadisa. Me yasa mutane ne ba sa ganewa ne inji Allah? Ai ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Abin da ya same ku mai kyau daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, abin da ya safe ka na mummuna abu, fa min nafsika. Allah ya ce je ka binciki kanka. Ruwa baya tsami banza. Haka Allah ya ce a cikin Ƙur'ani, ga ayoyin nan da yawa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To saboda haka yanda aljanna ma hawa hawa ce, to wuta ma hawa hawa ce. Wani kafirin kafircin shi yafi na wani, wani kafirin kafircin shi yafi na wani, haka ake rankin ɗinsu a wuta. Amma su waɗanne ne a can ƙarshe? Allah ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Munafukai su ne su jahannama kamar rijiya ne, daga can ƙasa ake rankin. Wanda suke can ƙasa su ne munafukai, sai kafirai a sama da su, sai wanda suka fi sauƙin kafurci, sai wanda suka fi sauƙin kafurci, haka har a zo daidai bakin rijiyan sai a rufe. Ita kuma aljanna ana rankin ɗinta daga sama ne, fi jannatin aliya, daga can sama wanda suka fi aiki su ne a can sama, sai wanda suke biye da su, sai wanda suke biye da su, sai wanda suke biye da su. Manzo Allah ya ce kana cikin ɗakinka a cikin aljanna gidanka, za ka hango gidan wani a sama da kai yadda kake hango tauraro daga nan ƙasa. Gidan wani da ya fi ka aiki kamar tauraro. Ta ya za a ce ka kai mai ziyara? Wani gu kawai za ku haɗu malam. In kai burin ka gan shi, shi mai Allah ya sa mai yana so ya ganka, sai ku haɗu a wani gu kawai, ba gidan shi ba, ba gidanka ba. Domin dole in ka je gidan shi sai ka ga abin da baka da shi a gidan shi. Shi kuma Allah baya son complain. Ya rabbal alamina, ni na je gidan wani abokina, na gan shi da abubuwa, na ga kaza na ni bani da su ya Allah. Allah bai son complain. Shi yasa za a barka a gidanka kai kaɗai, amma duk da haka kana ganin babu mai sarauta irinka a duk duniya kawai. Haka al'amari yake. To haka nan ma wuta.
To haka nan ma imanin nan, wani ‘yar jarabawa kaɗan zai rabu da musulunci nan wallahi. Wani ɗan mulki kaɗan za a taɓa shi da shi, amma a ce sharaɗi he ka yadda ƙur'ani a shadda, ya ka gani? Ayar ayar kawai. Ga kaza zai samu kuma za ka ji daɗin shi, amma ya za a yi? Sai ka tsoma ƙur'ani a jinin ɗan adam, wallahi wani zai yi. Kaga ƙarshen kafurci kenan. To wani duk yanda ya rasa, wallahi ba za ka taɓa ɓullo mai abin da zai taɓa imanin shi ya taɓu ba. Haka al'amura suke. To bari mu ɗan samu wajen tsayawa. Wa yastakmilu Ibnu Taymiyata hadithahu qailan, Ibnu Taymiyata sai ya kammala maganan shi yana mai cewa: falihadha kana fi haqa'iqil imanil batina wa haqa'iqu anba'il ghaibi. Wannan shine haƙiƙanin imani na ɓoye da haƙiƙanin labari na gaibi, allati akhbarat bihi rusul, labari na gaibi da annaba suka, manzanni suka ba da labarin su, irin wuta da aljanna da alkiyama da zaman kabari da siraɗi. Ma la yu'arifuhu illa khawasun nasi. Akwai abin da mutane ba san su ba sai dai waɗansu keɓantattun mutane. Yes, akwai karatun da za ka kai wanda ya yi karatu, ya yi zurfi a karatu, fahimtan shi da ilimin shi ba zai yi daidai da wanda shi baya karatun. Dole ya fi shi da wani abu, amma wannan ɗin ma in ya so shi ma ya dage zai kamo shi ai. Amma ba za a ce tun asali Allah ne ya ware kawai ya sanar ma waɗannan. Yanzu idan ana sallah ana jan ayoyi, ana jan ayoyi, wanda ya san abin da ƙur'ani yake faɗa za ka ga yana zub da hawaye. Ba za ka haɗa shi da shi wanda kawai bai san komai abin da ƙur'ani yake faɗa ba. Idan shi fes za ka gan shi. Kada ce, wani ya na ga kana kuka ɗazu ne, me ya faru? Rasuwa aka ma? Haka za ka ji yana tambaya. Amma aya ce ta girgiza shi, ya ji ma'ananta. Kuma abu in ka fi sanin ma'anan shi, ka fi menene zaƙewa a kan ka yi shi akan wanda bai san ma'anan shi ba. Shine fayakunu hadha al-ilmu baɗinan min jihatain, ilimin sai ya zamanto baɗini a ta ɓangare biyu: min jihati kaunil ma'lumi batinan wa min jihati kaunil ilmi batinan la ya'rifu akthar. Yes, akwai ilimi na ɓoye, akwai ilimin da kai saboda rashin karatunka abun ya ɓuyan maka, abun ya ɓuyan maka, ba ka iya gane shi. Lissafin aka baka, simple arithmetic kawai aka baka, saboda baka yi karatun ba, baka abun sai kaga ilimin abun ya ɓuya maka. Ya zamanto ilimi ne da ya ɓuyan maka, ya zamanto ilman baɗinan, wato ilimi ne da ya ɓuyan maka saboda rashin karatu, baka taɓa yi ba, shine ya ɓuyan maka. Akwai ilimi da aka san shi ilimin ne kuma ɓoyayye ne, shine abin da ya shafi ilimin gaibi da aljannan da abin da ya shafi haka. To za mu dakata a nan da izinin Allah, sai mu tashi thumma innal kalama, thumma innal kalama. In Allah ya raya mu gobe kenan sai mu ɗora daga nan.